Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ma'azu Muhammad Abubakar, maji daɗin Ruma, tafi dan gundumar Afirka, Sardaunan Nagarta Rediyo. Alhamdulillahi, dama shi al'amari in za ka shige shi, ka yi addu'a cewa Allah sa yi lafiya kuma a gama lafiya kuma kowa ya koma gidansa lafiya. Kuma mun roƙi Allah, alhamdulillah, Allah ya karɓa, an yi lafiya, an gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Wannan babbar godiya muna tura daga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ma Allah godiya da ya tabbata mana da ito. Alhamdulillah, duka al'umma waɗanda Allah ba su ikon zuwa gurin, muna masu godiya, muna masu fata alkhairi. Ma akwai musamman waɗanda za mu ɗan ambaci sunansu, irin kamar shi a Speaker Yusuf Ibrahim Zailani, wanda yana daga cikin ɗaya ma iyayen yara wanda suka ba da wannan aure. Gaskiya hakika alhamdulillah, muna masu godiya, muna masu fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri saboda ya yi rawar gani kuma ya yi abin da ya kamata ya yi. Alhamdulillah, muna masu godiya, Allah ya saka mishi da alheri. Kamar na gaya maka cewa duk kowane ɓangare wanda suka Allah ba su ikon zuwa, da wanda muka gani da wanda mu gani ba da wanda ma ba su zo ba suka taya mu da addu'a, muna masu fatan alkhairi, muna fatan Allah saka mu kowa da alkhairi. Hakika shi yasa na ce maka ba za mu yi ambaton kowa da kowa ba, amma dai hakika mun ga wayansu fuskoki wanda suka kamata cewa mai kamar misali suka ga mun ga chairman namu na local government ɗinmu, Igabi Local Government, Sani Abdul, shi ma samu halarta, irin su sauransu da sauransu, ba ma iya kirgawa duka, amma da wayannan dukkan su mun gan su kuma alhamdulillahi, irin su Baban Halima, duka wayannan mutane sun samu zuwa. To alhamdulillah, muna masu fata alkhairi, muna miƙa godiyar mu gare su da sauran al'umma wayanda ganin ga maka lokaci ba zai bari mu ci sunayen su gaba ɗaya ba. To dukkan su muna masu fata alkhairi, muna godiya kuma alhamdulillah yadda Allah kawo kowa lafiya kuma kowa ya koma gidansa lafiya, wannan babbar godiya ga Allah. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya kan wannan. Alhamdulillah, kullum abin da Allah ma ke gaya mana kenan cewa idan za ka yi aure ka duba muhallin da za ka yi aure. Farko dai ka auri mace mai tarbiyya, yana daga cikin abin da za ka samu sa'an cewa biyayya za ta fito daga wajen. Ke kuma za ki aure ki dubi wani irin miji za ki aura, saboda inda za ki samu adalci. To alhamdulillah, duka wannan an samu. Amma abin da muke ƙara jawo masu ko muke ƙara tunatar da su shine cewa ala ayi halin duk abin da za ka yi mutum wa'azi da shi ko za ka za masa nasiha kan shi, bai wuce kalma guda ɗaya ba, shine mutum ya ji tsoron Allah. Duk abin da za ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, to duka waɗannan abubuwan da ka ambata za su biyo. Adalci zai shigo, mutunci zai shigo, kuma kyautata za ta shigo, gaba ɗaya za ka zama lafiya wa kana saboda mi an ji tsoron Allah cikin wannan alam. Aka ita kuma muna mata dai kamar ita, kaga ita ma haka za a yi mata wa'azin akan hakan, cewa ta ji tsoron Allah, ta yi biyayya ga mijinta, ta yi biyayya ga Allah cikin mijinta, da sauran kuma abubuwan da suka dace na riƙon amana na gida wanda Allah ya zano su akan iyaye mata, su ma su riƙe. Shi ma kuma ya adalci, ya tausaya, shi ma ya riƙe abin da Allah ya ɗora kan shi. Sai ga an samu lafiya, an samu zama lafiya, an samu kwanciyar hankali. Mu da muka bayar mu huta, su ma su zauna lafiya, ka kowa ya samu zama lafiya, alhamdulillah.